إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ji me wannan yake cewa.
Ko mun ko shi aka wannan ƙarfi. Ban so yin wannan maganar cikin jama'a ba saboda kawai wannan Lawan Triumph da kake gani, na rantse da zatin Allah, ko mun ko shi aka wannan ƙarfi. Ban so yin wannan maganar cikin jama'a ba saboda ƙarshe jama'a kowa matsoraci ne kawai. Masu yaban manzon Allah sun zama Allah ya firu la yughni min ju'i. In ba za a liƙa ba kuɗi ba za ka ba gida da kariya ba. Wannan shine tashi hankali kawai. In mun haɗa kai mu daga tutar manzon Allah, mun yau mu ya kai yau in muna nan to ba ne sai wa annabi rashin kunya. Amma muna ci muna gani saboda kanmu ya ki haɗuwa kanmu. Mu karu wani abu. Waye Lawan Triumph kuma? Waye shi ya karɓa Allah? Ka fito kana faɗar magana uku ba ga da yanzu ba muna ɗauka ba zai yau sai ya kalli uban ɗaya daga cikin mace uban ka yi mata gwagwada a kansa. Wa zai amsa wannan magana?
Zama abokin gaba.
Amma an kora bangon fa nan fa ake yi fa nan.
A ‘yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke gani a rubuce cewa a me yasa mabiya ɗariƙu suka yi ca akan wato Malam Lawan Triumph? Menene abin da ya faru? Menene haƙiƙanin wannan lamari? Me ke gudana? Me ke kai komo? Da gaske ne akwai wata magana ta ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta fito daga bakin shi Lawan Triumph? Da gaske ne wannan ko kuma ba da gaske ba ne, ƙarya ne? Don Allah yadda za mu saurari cikakkun bayanai bi iznillahi ta'ala, za kuma mu warware lamarin. A ‘yan uwa, abu na farko shine yuridu haula mahwa tarikh al-aswad liyajidu libnihim sharikan fil jarima. Wato za ku ga 'yan ɗariƙa hankalinsu ya tashi daga kowane ɓangare, ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, ɓangaren yaran Abdul Jabbar, a ko'ina nan arewacin Najeriya za ku ga suna yunƙurin a tada tarzoma, suna tada jijiyar wuya, sun tada hankali sosai, suna kiraye-kiraye ga gwamnati cewa lallai suna so gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, in ba haka ba za a yi ta'addanci ko za a aika 'yan daba ko za su ɗau doka a hannunsu, maganganu irin waɗannan. Abin da ya tashi hankalinsu shine suna so su goge wani baƙin tarihi ne, wani baƙin tarihi ne wanda a tarihin arewacin Najeriya ya tabbata ga ɗa na ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa ne a tarihin arewacin Najeriya shine wanda aka kama dumu-dumu da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɓangarensu ne, ɗansu Abdul Jabbar Nasiru Kabara shine al'ummar duniya ta yi ijima'i, aka yi ittifaƙi Aka kai zuwa ga alƙali, alƙali ya yi nazari na tsawon shekara guda. A ƙarshe shi ma alƙali ya fita da sakamakon cewa wannan ɗan ɗariƙa, ɗa na ɗariƙa da ake kira Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya wannan 'yan ɗariƙa suna kallonsa a matsayin abun kunya, suna kallonsa a matsayin baƙin tarihi, suna kallonsa a matsayin wani mummunan labari wanda suke ƙoƙarin su ga wanne irin mataki za su ɗauka don goge shi wannan tarihi ɗin. Shine a samu daga wani ɓangaren a samu wani shi ma a tuhumce shi da irin wannan laifin, don a ɗauke tuhumar daga kan cewa ɗan ɗariƙa ne aka kama da wannan laifin. Allah ya sa kun fahimce ni jama'a. Allah ya sa kun fahimce ni. Wato yuriduna mahwa tarikh al-aswad, wannan shine abin da ya tashi hankalinsu, shine suna neman su samu damar goge shi wannan mummunan tarihi da suke da shi, wannan mugun tarihi da ya tabbata a arewacin Najeriya cewa ɗan ɗariƙa aka kama da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ya rufe musu ido. Duk yanda za a samu dama a kama wani da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wani ɓangaren ba ɓangaren ɗariƙa ba, to za su yi iya ƙoƙarinsu su ga haka ta faru. Ina ba da muna fahimta. Don haka suke tada hankalinsu ba tare da ma sun yi nazari ko bincike kan maganar da wani ya faɗa ba, cewa eh, wannan magana za ta karɓi sunan ɓatanci ko ba za ta karɓi sunan ɓatanci ba. Karatu ne yana rubuce, ilimi ne akwai shi a rubuce ko babu wannan magana, ba sa kallon wannan. Wato idonsu yana rufewa, hankalinsu yana gushewa, su ga lallai an samu an yaɓa wa wani irin wannan kashi da ya tabbata akan ɗansu, ɗan ɗariƙa, wanda ɗariƙa ta haifa, wanda ɗariƙa ta raina, shi ne aka kama da laifin zagi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka yi yunƙurin wanke shi daga wannan laifi, sai laifin ya ƙara tabbata. Duk lokacin da wani ya yi yunƙurin ya za a yi a wanke shi daga wannan laifi, a fitar da shi, sai kaga an ƙara tabbatar da laifin. Kwanan nan ba a je ko ina ba, wannan na Abuja ɗin nan bai taɓa sauraron Abdul Jabbar ba, ya ce bai taɓa jin kes ɗin ba, amma haka kawai ya fito ya ce ai ga yanda aka yi. Ba shi da ilimi kan abun ta kusa ko ta nesa, ba da shi aka fara ba, ba da shi aka gama ba, ba shi a farko, ba shi a tsakiya, ba shi a ƙarshe, amma ya fito yana bayyana bayanan da alƙali ma bai faɗe su ba. Alƙalin da aka bawa kes ma shekara ɗaya kes ɗin yana hannunsa bai yi wannan bayanin ba, ya fito yana magana bai saurara ba. Washe gari kuma ya ce an turo masa, ya saurari ɗaya daga cikin waɗannan maganganu na Abdul Jabbar, ya gane cewa abin da ya faɗa jiya ƙarya ne, kuma shi ma yanzu yana goyon bayan cewa lallai Abdul Jabbar ya yi miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba za a kira su a matsayin babi na ilzami ba, ba za a kira su a matsayin babi na ilzami ba. To kullum aka yi yunƙurin a wanke wannan ɗa na ɗariƙa daga wannan jarima ta taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga laifin ya ƙara tabbata. To sai suke so irin wannan kashin a shafa shi mana ga wani ɓangaren ba iya ɗariƙa ba, a ce akwai wani shi ma da aka taɓa kamawa, don a shafe shi wancan tarihi na cewa ɗan ɗariƙa ne kaɗai aka taɓa kamawa da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, Allah ya sa kun fahimci wannan. Abu na biyu shine, jama'a, wai kun san shi hadisin Ummu Haram binti Milhan? Wai jama'a, kun san menene ma wai asalin abin da ya jawa wannan hadisi baƙin jini a hannun 'yan bid'a? Kun san menene abin da ya jawo hadisin baƙin jini a hannun 'yan bid'a? Asali shi wannan hadisi matsalarsa A wajen 'yan bid'a shine ba wai saboda hadisin wai yana magana kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan ita Ummi Haram, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci a ɗakinta, kuma ta tsaftace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa, ko kuma tana tsitsince masa duk wani abu mai cutarwa da ya makale da gashinsa. Duk ba wannan ne fa abin da ya dame su ba. Ba wannan ne asalin matsalar hadisin ba. Asalin matsalar hadisin a wajen 'yan bid'a, ai Abdul Jabbar Nasiru Kabara shi ya fara ɗauko hadisin nan a yaren Hausa da harshen Hausa. Shi ya fara ɗauko hadisin, ya fara sukan hadisin, yana nuna cewa hadisin ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya ja Abdul Jabbar ya yi haka, bayan dawowarsa daga Iran, bayan Abdul Jabbar ya je Iran, ya karɓo kwangila ta ci gaba da yaɗa zagi da suka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan gwamnatin Najeriya ta rusa wancan na Zaria ɗin. Wato bayan an gama da wancan na Zaria, Abdul Jabbar ya karɓo kwangila daga wajen Iran ta ci gaba da yaɗa manufofin aƙidu na 'yan Shi'a. Daga ciki a yaɗa suka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a zagi Muawiya, a zagi Yazid ibn Muawiya, a tsinewa abin nan sahabban manzan Allah, a zagi Anas ibn Malik da sauransu. Abdul Jabbar bayan ya dawo daga Iran ya karɓo wannan kwangila, sai ya ɗauko wannan hadisin na Ummi Haram. Saboda hadisin yana ƙunshe da wani yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga Muawiya ibnu Abi Sufyan, da kuma yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga Yazid ibnu Muawiya, ɗan gidan Muawiya Yazid. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ɗakin Ummi Haram a cikin gidanta, manzala da ya farka daga baccin da yake yi sai ta ga yana dariya. Ummi Haram sai ta ga manzala sallallahu alaihi wasallama yana dariya. Istaiqadha wa huwa yadhaku. Ta ga manzon Allah ya farka yana dariya. Qalat, sai ta ce masa, qultu ma yudhikuka? Ta ce manzon Allah, menene yasa ka dariya ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce, nasun min ummati uridu alayya ghuzatan fi sabilillah yarkabuna sabaja hadha al-bahr mulukan ala al-asirra, aw qala misla al-muluki ala al-asirra. قالت قلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم، فدعا لها ثم وضع رأسه فنام ثم استيقظ وهو يضحك. Abin da ya faru, Manzala sallallahu alaihi wasallama yayi bacci a ɗaki ko a gidan Ummi Haram. Da ya farka sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta ga manzala yana dariya, sai ta tambayi manzala ta ce, me yasa ka dariya? Sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, wata runduna aka nuna min ta wannan al'ummar tawa, an nuna min su akan teku za su kai farmaki, za su kai yaƙi, suna cikin jiragen ruwa, runduna mai ƙarfi, mislal muluki alal asirra. Na gansu wato suna cikin tamakkuni da ƙarfi na ban mamaki. Sai ita Ummi Haram sai ta ce wa manzon Allah, udu Allah an yaj'alani minhum. Sai ta ce wa manzon Allah, yi min addu'a in kasance tare da su. Sai manzon Allah ya ce mata, anti minhum. Manzon Allah ya ce mata, kina cikin su. Wannan labari da manzon Allah ya bayar sai ya zama mu'jiza. Abinda manzon Allah ya faɗa shi ya faru, babu daɗi babu ragi. Yadda manzon Allah ya ba da labari cewa Ummi Haram za ta bi wannan runduna, za a yi yaƙi da ita, za ta bi rundunar aje yaƙi da ita, haka abin ya faru. Za a yi yaƙi ta hanyar hawa teku, haka abin ya faru. Za a yi kaza, duk abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin, bayan shekara 28 Shekara 28 ta hijira haka abin ya faru. To wanda kuma ya yi jagorancin wannan runduna ta yaƙin shine Yazid ibn Muawiya. Wato Yazid ibn Muawiya shine ya yi jagorancin wannan runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarinta. Rundunar da manzon Allah ya ba da labarinta, Yazid ibn Muawiya shine ya jagorancinta. Shine Ibn Hajar ya ce, Ibn Hajar ya ce, wa mashru'iyyatul jihadi ma'a kulli imamin litadammunihi sana'a ala man ghaza madinata Qaisar, wa kana amira tilka al-ghazwati Yazid ibn Muawiya. Wa kana amira tilka al-ghazwati Yazid ibn Muawiya. Yazid dan gidan Muawiya shine ya jagorancin wannan runduna wacce manzon Allah ya gani a mafarki. Manzon Allah ya tashi yana dariya, yana murna, yana farin ciki na ɗaukakar musulunci da jihadi na wannan al'umma. Yazidu ibn Muawiya shi yayi wannan, shine jagorin ita wannan runduna ɗin. To akan wannan ne su 'yan Shi'a da Abdul Jabbar suke yaƙar shi wannan hadisi. Saboda hadisin a ƙarshe ya ƙunshi falalar Muawiya, ya ƙunshi falalar Yazid ibn Muawiya. To kun ji asalin rigimarsu da hadisin. Asalin faɗansu da hadisin ba wai akan wai manzo Allah ya shiga gidan ita Ummi Haram, a'a, ba wannan ne fa ya dame su ba asali. Wai manzo Allah ya yi kailula, ya yi bacci, a'a, ba fa shine matsalar ba. Manzon Allah ya kwanta, Ummu Haram tana taje masa kansa ko tana tsaftace masa gashin kansa, duk ba wannan ne abin da ya dame su ba. Abin da ya dame su, hadisin ya ƙunshi yabo da falala ta Muawiya Ibnu Abi Sufyan da kuma ɗansa Yazid ibn Muawiya. Cewa manzon Allah ya ba da labarin irin gudunmawar da za su ba wa addinin musulunci da irin jihadi da za su yi. A wani lafazi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu jayshin yaghzu al-Qustantaniya maghfurun lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce runduna ta farko da za ta yaƙi Qustantaniya, Allah ya gafarta musu. Su ne wannan runduna ta Yazid ibn Muawiya. Haka kuma ya faru, Ummi Haram bintu Milhan a matsayinta na matar Ubada ibn Samit ta bi wannan runduna, kuma a nan ita ma Allah ya karɓi rayuwarta, kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. To wannan shine asalin shi matsalar hadisin a wajensu. Ba wai wani abu ne cikin hadisin suka kasa ganewa ba. A'a, ba abin da suka kasa ganewa. Saboda sun san ai malamai sun riga sun yi sharhin hadisin, kuma malamai tuni suka yi bayanin abin da hadisin ya ƙunsa. Idan da wannan hadisi ya ƙunshi wani lafazi ko wata kalma ko wani harafi na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ku taron 'yan ɗariƙa, ai ba ku ne kuka fi kowa sanin darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A ce wannan al'umma ta manzon Allah tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau ba su san darajar manzon Allah ba sai yau ɗin nan 2025. Yau 2025 shine 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka san darajar manzon Allah, al'ummar manzon Allah kuma shekara 1400 ba a san darajar manzon Allah ba, aka yi ta rawaito hadisin ana karantarwa. Al'ummar manzon Allah gaba ɗaya ba su san kima da daraja da mutuncin manzon Allah ba, ba su san maganar da ta taɓa mutuncin manzon Allah ba, ba su san maganar da kuma babu komai ba. Imamun Nawawi, Ibnu Hajar, Alqadi Iyad, dukkanin waɗannan malamai na musulunci duk ba su san cewa tafli ra'sahu taɓa mutuncin manzon Allah ba ne, cewa Ummi Haram tana taje gashin manzon Allah ko tana bincika gashin kan manzon Allah, tana cire masa duk wani abu mai cutar da shi na ƙwari ko kuma wani abu makamantan haka. Duk wannan su malaman musulunci ba san cewa wannan ɓatanci ne ga manzon Allah ba, shi yasa sai suka wato rawaito suka rubuta. Bari mu gani menene abin da Imamun Nawawi yake cewa ƙarƙashin wannan hadisin. Imamun Nawawi ya ce ƙauluhu tafli bi fathi ta'i wa iskanil fa'i. Tafli wato daga fala yafli falyan wa falwan wa fala'an fa huwa falin wal maf'ulu mafliyun. Ana cewa fala ra'sahu bahasa fihi anil qummal, falal amra tadabbarahu, falal mushkilata atala ta'ammula fiha, fala shi'ra istakhraja ma'aniyahu wa ghariba, falahu bisayfi falwan wa fala'an daraba bihi ra'sa, falal qauma nazara ilaihim muta'ammilan, fala ar-rajula fi dhaka'i ikhtabarahu. Wannan ma'anar fala kenan a lugha. Idan ana maganar fala yafli falyan ko falwan, to wannan shine ma'anonin da ita wannan kalma take ɗauka a yaren Larabci. Abinda take nufi binciko wani abu da nemo wani abu. Idan aka ce fala ra'sahu, shine mutum ya zauna yana bincika gashin kan wani, yana cire masa duk wani abu da ke cutar da shi, min ƙummalin, ƙwarƙwata ce, ko wani ƙwaro ne, ko wani datti, ko wani ya abin nan, me za a ce, wani abu da zai iya makalewa a jikin gashin. Duk abin da wato za a tsabtace gashin kai da shi ana cewa fala ra'sahu. In ka tsabtace wa mutum gashinsa ko ka bincika wani abu da ya makale a jikin gashin nasa ka cire, wannan ana kiransa alfalyu ko alfalwu. Fala yafli falyan ko falwan. Wannan shine ma'anar kalmar a yaren Larabci. Imamun Nawawi ya ce tafli bi fathi ta'i wa iskanil fa'i fihi jawazu falyur ra'si wa qatlil qummali ko qamli minhu wa min ghairi. Imamun Nawawi ya ce a cikin wannan hadisin akwai halaccin bincika gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cirewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya makale da gashinsa, ko wani yayi, ko wani ƙwaro, ko ƙwarƙwata, ko wani abu mai cutarwa, wa min ghairihi, ko kuma wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsaftace gashin kai da cire duk abin da ya makale da gashin kai ɗin, wannan ja'izun, shine abin da hadisin yake nunawa. In ji wa? In ji Imamun Nawawi. Wannan shine abin da Imamun Nawawi ya rubuta shekara kusan 1000 da ta wuce. Yanzu wannan wa ya kamata a fara kaiwa ƙara kenan? Mun jima muna gaya muku wannan, 'yan ɗariƙa, mun jima muna gaya muku wannan, ku daina hauka, ku daina rashin lissafi, ku dinga zama kuna nutsuwa. Yanzu shi wannan shi Malam Lawan Triumph za a kai ƙara kenan, ko Imamun Nawawi ya kamata ku kai ƙara? Ko ku kai ƙarar Bukhari, Sahihul Bukhari, ko a kai ƙarar Anas ibn Malik? Ni na rasa wa za a ce ku kai ƙara. Ku kai wa gwamnati ƙarar Sahihu Muslim ta hana sai da shi, ta hana shigo da shi, ko a kai ƙarar Sharhu Muslim na Imamun Nawawi a hana buga littafin a nan Najeriya, ko a hana shigo da shi daga wajen Najeriya, ko kuma a kafa dokar hana karanta shi. Ni na rasa ya za a yi a warware wannan matsalar. Na rasa ya za a yi a warware muku wannan matsalar, 'yan ɗariƙa. Me yasa ba kwa nutsuwa ne? Me yasa ku duk wani lamari na rashin hankali da rashin nutsuwa ko ake samu a gaba? Ai magana ce ta ilimi. Abdul Jabbar ma fa cewa aka ya zo ya karanta, ya kasa karantawa. Maganganun da ya faɗa ya rasa wato inda zai nuna su a cikin littattafai. Ya tabbata cewa maganganu ne daga aljihunsa, babu su a cikin wani littafi cikin littattafan musulunci. Ba wata ruwaya bace daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama yanda yake ƙoƙarin yin sharri ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan fa shine abin da ya faru. Cewa ku zo ku karanta ku nuna wurin. Abdul Jabbar, zo ka karanta ka nuna wurin, ya kasa. To amma gashi abu cikin sauƙi, tafli ra'sahu. Ummu Sulaim, a Ummu Haram, ‘yar uwar Ummu Sulaim, ta kasance tana tsaftace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashin kansa. Tana tsaftace masa. Alfalyu ɗin shine a sa hannu ana bincika gashi, ana cire duk abin da aka samu a ciki wanda zai cutar da mutum. Wannan ba wani abu ba ne, ba suka ba ne, ba ɓatanci ba ne, ba suka ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce an tsaftace masa gashin kansa. Ba suka ba ne. Inda suka ne, da wannan magana ba za ta yi shekara 1000 da wani abu tana rubuce, al'ummar musulmi duk suna karantawa, suna karantarwa, ba su taɓa ganowa cewa wannan maganar suka ce ga manzon Allah ba sai yau. Shi yasa na gaya muku cewa 'yan ɗariƙa kawai suna yunƙurin a samo wanda za a tuhuma da irin abin da ya tabbata akan Abdul Jabbar ne daga wani mutum ba ɗan ɗariƙa ba. Domin suna ganin har yanzu tarihi ya rubuta musu abun kunya cewa daga 'ya'yan ɗariƙa, daga cikin 'ya'yan da ɗariƙa ta haifa ta raina, aka samu wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine suke da burin a samu irin wannan tuhumar a liƙa ta ga wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba, saboda a samu a yi duro. Saboda a samu a yi duro. Shine kawai abin da ya tashi hankalinsu. A samu a yi duro. Amma in ba haka ba, ga magana a rubuce. Ga magana na a rubuce. Imamun Nawawi ya ce fihi jawazu falyur ra'si wa qatlul qummali minhu sallallahu alaihi wasallama wa min ghairi. Ai ba zagi ba ne, ba batanci ba ne. Yace qala ashabuna, ya ce malaman mu suka ce qatlul qummali wa ghairihi ko qatlul qamli wa ghairihi min al mu'dhiyat mustahabbun. Imam Nawawi ma har ya kawo maganar malaman Shafi'iyya. Yace malaman mu na Shafi'iyya sun tafi akan cewa kashe kwarkwata, binciko kwarkwata a gashi ko wani ƙwaro da zai shiga gashin mutum, a binciko a cire a kashe wannan ƙwaron, suna cewa mustahabbi ne. Wa fihi jawazu mulamasatil mahrami fi ra'si wa ghairihi mimma laysa bi'aura. Yace a cikin wannan hadisi akwai halaccin cewa mace wacce take muharramarka za ta iya sa hannu ta taɓa hannunka, ko ta taɓa gashin kanka, ko ta taɓa ƙafarka, ko ta yanke maka farce, ko ta shafa gashin kanka, ta taɓa wani abu a jikinka wanda ba al'aurarka ba. In al'aura ce ko muharramarka ce, ba za ta taɓa al'aurarka ba. Ƙanwarka, yayarka, ‘yarka, mahaifiyarka, bayan balagarka, duk waɗannan ba za su taɓa al'aurarka ba, in dai ba wata lalura ce ta haifar da hakan ba. Za su taɓa jikinka ne abin da ba al'aura ba. Ya ce wa jawazul khalwati bil mahrami wan naumi indaha, da kuma halaccin wato yin khalwa, keɓancewa da matar da take muharrama gare ka, ba laifi ba ne ka keɓance da ita. Wan naumi indaha, ba laifi ba ne ka yi bacci a gidanta ko a ɗakinta, ka je gidan ƙanwarka ko yayarka ka yi bacci, duk wannan ba laifi ba ne. Wa hadha kulluhu mujma'un alaihi, ko gidan gwaggwanka ko gidan wance cikin muharramanka, duka ba laifi ba ne. Yace wa hadha kulluhu mujma'un alaihi. Imam an-Nawawi ya ce wannan duka abu ne da aka yi ijma'i a kansa. Yace wa fihi jawazu akli ad-dayf inda al-mar'ati al-mutazawwijati mimma qaddamathu lahu illa an ya'lama mimma liz-zawj. Kuma ya halatta ya ci abin da ta gabatar masa na abinci da za ta kawo masa a matsayin karrama baƙo. A Ibnu Hajar, Fathul Bari, juz'i na 13, a Kitabul Listi'zan, a ƙarƙashin wannan babi da Imamun Nawawi ya kira da babu man zara qauman faqala indahum, Babu man zara qauman faqala indahum. Ibnu Hajar da ya zo shi ma sai yake cewa wa jawazu ikhraji ma yu'dhil badana min qamlin wa nahwi anhu. Yace a cikin wannan hadisin akwai jawazu ikhraji ma yu'dhil badan, akwai halaccin cirewa mutum abin da zai cutar da shi a jikinsa, min qamlin, na ƙwarƙwata, wa nahwihi, ko makamancin haka, anhu, daga jikinsa. Yace ya halatta. Gashi nan shafi na 790 daidai, juz'i na 13. To daka ita wannan magana ta mai da ita wannan magana mai da ita kes, a mai da wannan a matsayin wani laifi gagarumi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙwarƙwata, wannan sharri ne na 'yan ɗariƙa, sharri ne na 'yan ɗariƙa da kuma canja magana na 'yan ɗariƙa. Idan aka ce an bincika gashin kan mutum ana neman wani abu da ke cutar da shi a cikin gashinsa don a cire masa, wannan daban kuma da a ce an samu kaza a tattare da shi. Sannan samun kaza ɗin, samun wani ƙwaro a jikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ƙwaro mai cutarwa ko mai cizo ko kaza, wannan ba ɓatanci ba ne, ba rashin daraja ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba suka ba ne. Hasali ma shi wannan hadisin yana ɗauke ne da mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Hajar ya ce a shafi na 791, ya ce wa fihi durubun min akhbarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bima sayaqa. A cikin wannan hadisi akwai nau'uka na labaru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar na abubuwan da ba su faru ba, manzon Allah ya ba da labari cewa za su faru nan gaba. Ya ce fawaka kama ƙala, kuma abin ya faru kama yadda manzon Allah ya faɗa. Ya ce wa zalika ma'dudun min alamati nubuwati, wannan ana lasafta shi a matsayin alamomin annabci da gaskiyar manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace min ha, daga ciki, i'lamuhu bi baqa'i ummatihi ba'dahu. Manzo Allah ya ba da labarin cewa wannan al'umma tasa za ta wanzu ta ci gaba da jihadi a doron ƙasa, wa anna fihim ashaba quwwatin wa shaukatin wa nikaya fil adu. Kuma a cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a samu masu ƙarfi, akwai rundunoni masu ƙarfi da za su ci gaba da yaƙar mushrikai, suna yaƙar arna, suna jihadi fi sabilillah. Yace Ibnu Hajar ya ce wa annahum yatamakkanuna min albiladi hatta yaghzu albahr. Wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yi ƙarfin da za ta kai har za ta iya aika runduna sojojin ruwa, za a iya aika runduna ta teku su kai farmaki, su kai hari kan ƙasashen arna da mushrikai. Kuma manzo Allah ya ba da labari anna Umma Haramin, cewa ita wannan mata Ummi Haram ta ishu ila zalika zamani. Manzo Allah ya ba da labari cewa za ta yi tsawon kwana har zuwa waɗannan kwanaki. Wa annaha takunu ma'a man yaghzu al-bahr. Manzo Allah ya ba da labari cewa tana cikin ita wannan runduna ɗin da za a aika ta teku. Wa annaha la tudriku zamanal ghazwati thaniya. Kuma manzo Allah ya ba da labarin cewa ba za ta riski lokacin yaƙi na biyu ba, amma za ta riski lokacin yaƙi na farko. To da haka waɗannan duka labaru ne da manzon Allah ya bayar, kuma yanda manzon Allah ya faɗa haka abin ya faru. Duk abin da manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisin na Ummi Haram, haka abin ya tabbata yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Da haka hadisin akwai wani alamun nubuwa a cikin hadisin. Hadisin yana ɗauke da wasu alamomi na gaskiyar annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yanda yake ba da labarin abubuwan da za su wakana, kuma abubuwan su zo su wakana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To amma Gaba ɗaya 'yan ɗariƙa suka makance game da abubuwan da hadisin ya ƙunsa na waɗannan mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka koma suna tattauna wasu abubuwa waɗanda ba a taɓa tattauna su ba. Abinda malamai suke tattaunawa shine, ita Ummi Haram, menene abin da ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiga gidanta? Menene abin da ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama keɓancewa da ita? Menene abin da ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bacci a gidanta? Menene abin da ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗora kansa akan cinyarta? Menene abin da ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata damar taɓa gashin kansa, har tana wato tsaftace masa gashin kan nasa, tana bincika duk wani abu mai cutarwa tana cire masa daga gashin kansa sallallahu alaihi wasallama? Abinda malamai suke tattaunawa kenan, menene abin da ya bashi wannan damar? Shine malamai suka bincika, suka tabbatar da cewa akwai alaƙa ta maharamiya, akwai haramci tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita wannan mata ta Ubada ibn Samit, wato Ummi Haram binti Milhan, wato muharrama ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da aka yi ijma'i a kansa, kama yanda Imamu Nawawi yake faɗa. Imamu Nawawi ya ce an yi ijma'i cewa wannan mata muharrama ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da malaman musulunci tsawon shekara 1000 shine abin da suke tattaunawa. Amma babu wanda ya taɓa cewa wai tafli ra'sahu wai abin tattaunawa ne. Me yasa za a ce take bincika gashin kansa, take cire masa duk wani abu mai cutarwa kama ƙwarƙwata ko makamancin haka? Babu wani a tarihin malaman musulunci, babu wanda ya taɓa zama ya ce ma wannan magana ma abar tattaunawa ce. Idan ba abin da ake jinginawa Az-Zurqani a sharhin Muwatta, da Zurqani yake cewa an yi saɓani akan cewa zai iya yiwuwa ƙwarƙwata ta iya samun damar taɓa ko shiga gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suka ce zai iya yiwuwa mana, ba laifi ba ne, ba ƙasƙanci ba ne, ba taɓa mutunci ba ne, wannan bai taɓa daraja ba. Wasu kuma malaman suke cewa a'a, shine kawai Zurƙani aka ga ya nakalto wannan a cikin sharhin Muwatta. Amma ba haka ba, dukkanin shuruhat, sharhi da ake wa shi wannan hadisi na Ummi Haram, duka abin da suke tattaunawa shine menene abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya shiga ɗakinta, ya iya shiga gidanta, ya iya bacci a gidanta, ya iya cin abinci, ya iya keɓancewa da ita, ya iya wato ba ta dama ta taɓa gashin kansa har ta wato tsaftace masa ko ta taje masa gashin kansa, ta cire masa duk wani abu da ke iya cutarwa. Da haka jama'a ku sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Balarabe ne, ba fa Bahaushe ba ne ‘yan ɗariƙa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Balarabe ne, ba fa ɗan Afirka ba ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama ba baƙi ne ɗan Afirka ba. Ba baƙi ne ɗan Afirka ba. Eh, ba baƙi ne ɗan Afirka ba. Ƙwarƙwata a wajen baƙi ɗan Afirka abu ne da ake lasafta shi a matsayin ƙazanta. Ƙazanta ce ƙwarƙwata a wajen baƙi ɗan Afirka. Amma a wajen Balarabe, a wajen Larabawa waɗanda su ba su san aski ba, su Larabawa ba fa kama yadda muke ɗin nan, duk bayan sati 2, sati 3 dole sai ka je ka yi aski, ka yi gyaran fuska, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba haka Larabawa suke ba. Mu ne 'yan Afirka gashinmu ba zai karɓi irin abin da su Larabawa suke wa nasu gashin ba. Mun ka bar gashi nan na wata 3, wata 4, wata 5, sai an ma dinga tattaunawa akan hankalinka. Wasu ma sai sun yi zargin ko ka ɗan samu taɓi in ka bar gashi haka babu kulawa. Da haka Ku tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, arabiyun. Kuma ko garin Larabawa ne yanzu? Ai ko da kai baka taɓa fita daga Najeriya ba, ɗan ɗariƙa, ka duba mana a social media, abin nan a talabijin, ka kalli wayarka, ina ga zaka iya yin kicibis da Larabawa, zaka iya ganin balarabe. Yanda ka ga Larabawa ɗin nan a yau ɗin nan, to haka Larabawa suke har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashin su ba irin gashin mu ba ne na 'yan Afirka. Mu ɗan Afirkan aka ce yana da ƙwarƙwata, to wannan za a ce ai ƙazami ne, baya aski kenan, baya wanke kansa, baya kula da shi. Amma a wajen balarabe wanda shi asali baya aske gashin kansa, shi balarabe in ba umara ko aikin hajji ba, ba abin da ke haɗa shi da aski. In ba umara ko gashin ko abin nan aikin hajji ba, ba abin da zai sa ya aske gashin kansa, musamman a wancan zamanin a da can. Ba yanzu ba da kama aski ɗin ya zama ado da suke yi a matsayin ado. Amma ba haka ba, su Larabawa gashin kansu ba sa taɓawa, haka ake barin gashin kan. Da haka su a wancan lokacin ba ƙazanta ba ne a ce an bincika kanka a cire maka kada wani ƙwaro ya shiga, ko wani abu makamancin ƙwarƙwata ko wani abu da ya mai kama da haka ya shiga cikin gashinka ya zauna, ko ya maka ƙaiƙayi, ko ka ji shi, ko a taje maka, ko a bincika, ko a cire maka, ko a tsaftace maka gashin kanka. Wannan ba ƙazanta ba ne, ba ƙazanta ba ne, ba kuma ci baya ba ne, ba rashin ƙima ba ne, ba rashin daraja ba ne. Ina fata muna fahimta. To da haka zaka ga gaba ɗaya malamai abin da suke tattaunawa shine me alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita wannan matar, me alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita wannan mata. Ibnu Hajar ya ce wa fihi khidmatul mar'ati dhaifa bi tafliyati ra'si, wa qad ashkala hadha ala jama'a, faqala Ibnu Abdul Barr: أظن أن أم حرام أرضعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أختها أم سليم، فصارت كل منهما أمه أو خالته من الرضاعة، فلذلك كان ينام عندها وتنال منه ما يجوز للمحرم أن يناله من محارمه. ثم ساق بسنده إلى يحيى بن إبراهيم. ابن حجر yake cewa Ibnu Abdulbar ya ce akwai alaƙa ta haramci tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummi Haram da ita da ‘yar uwarta Ummu Sulaim. Akwai wata alaƙa ta shayarwa wacce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama muharrami ga waɗannan mata guda biyu. Sannan wai ‘yan ɗariƙa kun manta cewa malaman tafsiri ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tubaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. La yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tubaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Wannan aya cikin Suratul Ahzab da ta sauka, sai malaman tafsiri suka ce daga ranar da ayar ta sauka dukkanin matan duniya sun zama muharramai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ta'ala ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du, la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Allah subhanahu wata'ala ya sa matan duniya baki ɗayansu sun zama muharramai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowace mace manzon Allah zai iya keɓancewa da ita, kowace mace muharrama ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda matan duniya gaba ɗaya Allah ya ce muharraman manzon Allah ne tun daga lokacin da Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u. To mu ɗauka wannan ayar daga baya ta sauka, wannan kissar tana gaba da saukar ayar.
To akwai alaƙa ta shayarwa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummi Haram ko kuma Ummu Sulaim, ‘yar uwar ita Ummi Haram. Yace li'anna Umma Abdul Muttalib jaddihi kanat min bani Najjar wa min tariqi Yunus ibn Abdul A'la qala qala lana Ibn Wahb Ummi Haram ihda khalatin nabiy sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a, falidhalika kana yuqilu indaha wa yanamu fi hijriha. Yace saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wato bacci a gidanta, ko yake tada kai da cinyarta ya kwanta, tana tsaftace masa gashin kanta, kasancewarta muharrama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƴan uwa, ina ganin abubuwan da suka rage, insha Allah ta'ala zan yi magana kansu a huɗubar mu ta gobe insha Allah ta'ala. Akwai abubuwa da nake ganin zan jinkirta su zuwa ga huɗuba ta gobe insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Kafin rufe, zan ba da damar kiraye-kiraye ga waɗanda suke biye da mu. Za a iya kiran mu WhatsApp call, za a iya kiran mu WhatsApp call only, za a iya kiran mu ta WhatsApp kawai akan wannan lamba da muka rubuta, 090 61 38 16 43. Na ga wani ya turo min cewa wai a yau ɗin har an gayyaci shi Malam Lawan Triumph zuwa ko kwamitin abin nan ne, menene na shari'a, an gayyace shi. Ban san dai gaskiyar labarin ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan barka da warhaka a gida.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Muhammad Mustafa.
Muhammad Mustafa daga ina?
Sokoto.
Muhammad Mustafa daga ina?
Sokoto ma, daga Sokoto.
Daga Sokoto. Bismillah, Malam Muhammad Mustafa, muna jinka.
Tambayar kuma yana maka zai wa
Ina amsawa. Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa.
Sai da ce da Allah saka a Allah ya saka maka alkhairi, kamar yadda mutane a kamar Allah saka alkhairi. Wani ya ce kamata abin sai kamar yau da fitar da ma'an hadisin ka ya bayani kamar sosai. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan, mun gode sosai Malam Mustafa, muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياك الله يا شيخ بابا فطورو.
Barakallahu fik. Da wa muke magana?
Da Muhammad Muhammad daga Libya.
Malam Muhammad daga Libya, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Muhammad.
Gaskiya mala wato wannan maudu'in gaskiya mun yana mana amfani sosai da sosai.
Masha Allah.
Amma abun da yake akwai shine yan dariƙar nan wani lokaci za su ce ai Imamu Nawawi ya ce kaza, Imamu Ibn Hajar Asqalani ya ce kaza, amma wannan matsala mai yasa ba za su je su duba su waɗannan malamai abin da suka faɗa a cikin wannan hadisin ba?
Eh, ai kawai dama so suke a yi hayaniya, a ziga jahilai su ta zagi, suna ashar a social media. Ai abin da ba ta hanyar karatu suke so a tattauna ba. So suke kawai dai a bawa jahilai dama su dinga zagin masu da'awa, musamman sun ga cewa shi Malam Lawan Triumph ya ɗauko karatuttuka sosai da yake raddi akan wato 'yan tatsi ne masu ƙoƙarin rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana raddi kan 'yan Tijjaniya. To sai suke so a ziga jahilai su zage shi, su tsine masa, su zagi iyayensa, a ci mutuncinsa. Kusan wannan ita ce manufarsu. Eh, wannan manufar ce ta sa su kai haka.
Ok, wallahi gaskiya abin nasu akwai mamaki ba. Yanzu wannan hadisin da ka karanta din, da a ce wannan matan ba muharramin annabi ba, wanda yake da kyakkyawan zuciya idan ya karanta wannan hadisin sai ya ce ai annabi ya bin ƙarfin haka da ai tunani a kansa, wai wani abu mai kama da haka ma asali ma ai.
To ai shine, Allah ya kyauta.
Amma su dai Allah da ya rufa asiri. Amma akwai wani abu da suna cewa za su ƙone wani masallaci, za su yi kaza, za su yi kaza na wani malam, mene ra'ayinka, me zaka ci mana mu matasa?
Ai na gaya maka ai wannan su shine salon kawai da za su iya yaƙar wanda ya saba musu. Su salo ɗaya ne suke da shi, ba za su iya yaƙar ka ta hanyar ilimi da karatu ba, za su yaƙe ka ne kawai tunda akwai wawaye, akwai 'yan daba, sun san akwai jahilai waɗanda ba su san wato komai ba cikin addini. Ka gane?
Haka ne.
To kawai su kullum ƙoƙarinsu shine a yi amfani da wawaye, a ce za a ɗauki hukunci a hannu, a turo 'yan daba, za mu ɗauki mataki, in ba ku daina ba za a dake ku, za a ƙona muku masallaci.
Haka ne.
Ka gane?
Haka ne.
E, iya su abin da suke yi kenan, iya ƙoƙarinsu kenan, iya abin da suka iya kenan.
To yanzu dan yan daban suka turo, ya za mu yi? Za mu tsaya ne mu kare ko kuma dai za mu ja baya mu bar wa gwamnati ne?
A'a, ai ba ma wai munan da muke ma bayani ba, ita kanta wato tsari, kowane tsari ma da ka sani malam, da na musuluncin da wanda ba na musulunci ba, ba tsarin da ya ce kana zaune ka ba wani dama ya zo ya ma ta'addanci ka zuba masa ido. Ba tsarin da ya yadda da wannan. Eh, ba tsarin da ya yadda, bare ma tsarinmu na musulunci wanda muke bi bai koya mana haka ba. Musulunci bai yadda ka zuba ido a yi maka ta'addanci kana kallo ba.
To Allah saka da alkhairi malam.
Eh.
Barakallahu fik.
Wa fikum barakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, kana da Adamu, kana magana da Adamu Mai Yadi Budinga.
Malam Adamu, muna maraba da kai. Daga ina?
Yau daga nan garin Budinga.
Muna maraba da kai. Bismillah, Malam Adam.
Yau malam, ni tsokacin da zan yi a game da wannan al'amarin da ya faru. Ni ina ganin wannan abun zai zama kamar izina ne ga malaman ƙungiyar Izala da suke so sai sun yi maja da waɗannan mutanen ta ƙarfi da yaji. Su suna ƙoƙarin su rinƙa yi musu kara, su kuma kaga karar ba sa yi mana karar kaga su. Ƙoƙarin su ma idan an wani kadiya ta taso su juya ta, ba za su yi bayani yadda magabata suka yi bayani ba, kuma alhalin suna sane. Yanzu ka ga maganganun da Profesa Makari ya yi.
Na'am.
Na ƙoƙarin jirkita magana da wawantar da hankalin al'umma. Kaga ai shi bai musu karar ba. To ni ina ganin tsokacin da zan yi akai wannan abu dai zai zama kamar izina ne gare su. Na cewar wannan fa ƙoƙarin kara da kuke musu ba, to fa su fa ba za su yi muku ba.
Na'am.
Kuma dama Allah ya faɗa cewar ai duk abin da za ku yi musu ba za su yadda da ku ba har sai idan ku ɗin kun zama su.
Eh, haka yake.
Wannan aiki da Makari yayi ya ƙara tabbatarwa da wannan magana ta Allah subhanahu wataala.
Eh, ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya datar da mu.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa.
Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya amsa.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallah khair, muna godiya. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum.
Barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Faisal Abdulhamid, malam.
Faisal Abdulhamid, muna maraba da kai Faisal. Bismillah.
Ya malam, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi, mun ji karatu kuma mun gode sosai. Wallahi malam, akwai abun mamaki da 'yan ɗariƙu su ji magana kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su munana ladabi, su munana tunani ga manzo Allah, abun mamaki ne. So amma mun gode da irin karatunku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai alamun insha Allah, ni ina sa ran in ka kasa mabiyan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya ma uku, biyu sun baro wannan hanyar insha Allah akan wannan matsalar, malam. Muna wannan addu'a kuma muna fata Allah ya ƙara datar da ku malam, Allah ya tsare ku.
Amin, amin Malam Faisal, muna godiya sosai, jazakallah khairan.
Allah ya saka.
Bar wannan daga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh, ina maka fatan
Barka dai, barka dai, da wa muke magana?
Ya gida? Da Abdullahi daga Yola.
Abdullahi daga Yobe ko daga Yola?
Daga Yola, Ibrahim Abdullahi daga Yola.
Ibrahim Abdullahi daga Yola. Bismillah Malam Ibrahim.
Ya gida Sheikh, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Gaskiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, iya ƙoƙari ka warware duk wannan wasu shubuhohi na yan bid'a da suke akan wannan magana. Gaskiya kayi abu filla filla, abu ya fito fili, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma waɗannan batattun Allah ya ganar da su, Allah kuma ya raba su da son zuciya, ko kuma Allah ya ƙara muku lafiya da imani.
Amin, amin, wa iyyakum.
Na ga abun ya fito filla filla, kuma sako ya isa inda ya kamata ya isa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jajirtar da mu.
Amin, amin, muna godiya sosai malam. Mun gode sosai.
Na gode sosai.
Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ya ce Allah ya kara lafiya da imani, sunana Adam Haladu daga unguwar Sharaɗa. Kwana Ganduje.
Malam Adam Haladu daga Sharaɗa. Malam Adam, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa ya Sheikh, Allah ya kara lafiya da imani.
Amin, amin, wa iyyakum.
Kuma kafin na yi comment akan wannan maudu'i da aka tattauna, ina so zan yi wa al'ummar musulmin duniya ta'aziyar wannan babban bujimin malami namu da ya mutu, Sheikh Rabi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin, amin, Allah ya amsa.
So abu na biyu ya Sheikh, wannan magana da kai ta 'yan bidi'a da suke so dole lalle sai an samu wani daga cikin ahlus sunna sun jingina masa wannan ƙazaman kalamai da Abdul Jabbar ɗan Tamuri yake ɗebowa yake jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka faɗa shi, wallahi wannan ita ce gaskiya. So suke in aka ce yau ga wani ahlus sunna ya faɗi wata magana kuma shi ya karanta a hadisi, sun san ahlus sunna ba sai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shari. Duk abin da ka ji ahlus sunna na gaskiya ya faɗa, sai ya gani a Qur'ani ko hadisi. So suna so ne a yi duru. Kaga idan aka yi duru, an karya wannan tarihin nasu na cewar ga wani ɗan ɗarika, wani zindiki da ya dinga ɗauko wasu ƙazaman kalamai miyagu ya dinga jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah da Allah ya mana maganin wannan mutum. Kuma insha Allah abin da a samu a cikin ahlus sunna ba za a taba samu ba da izinin Allah.
Jazakallah khairan Malam Adam. A insha Allah, insha Allah, jazakallah khairan, barakallahu fikum, jazakumullah khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
A Karamakum Allah, sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe.
Malam Shamsu daga Gombe, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Shamsu.
Wato akarmakallahu, idan kai tsam da ranka ka dubi 'yan bidiyan nan. Suna da matuƙar kamanceceniya da Yahudawa.
Ko?
Na'am, shi ya sa ma da wancan bawan Allah ya ɗauko ayar da Allah ya ɗora wa Yahudu da Nasara, sai na ce to ai bai zalunce su ba tunda suna da kamanceceniya da Bayahudi. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani hukunci, akwai abin da ya faru, sai ya ce wa Yahudawa, ai kuma haka yake a littafin ku. Lokacin da aka ɗauko aka ce a kawo littafin ana karantawa, za a je wajen, sai ba Yahuda ya sa hannun shi ya rufe saboda kar gaskiya ta fito. Don me? Ya san in an karanta wajen gaskiya za ta fito, to kenan dama ya ɓoye ne ba don bai sani ba, a'a, sai don ya ɓoye gaskiya. Saboda haka zalunci ne a ran shi. To a iya nazari na da lissafi na, ba za mu ce jahilcin 'yan ɗariƙa ya kai cewa ba su san wannan karatun ba, wallahi a iya fahimta ta. Duk malaman sun sani, banda 'yan TikTok da 'yan Facebook, a su wannan banda awam ɗin. Duk malaman a iya fahimta ta su sani, amma saboda ƙin Allah ne, kuma sun tabbatar su ba su da gaskiya kuma ba su da abin da za su iya cewa. To sai su yi amfani da wannan damar a ba ma jahilai wata dama ta zalunci domin su zagi malamai. Yawwa, ka san idan ka duba Malam Lawan ya ɗauko wasu series da ya ɗaga musu hankali. A Isha FM ana karatun Jawahirul Ma'ani kuma an ware wa 'yan ɗariƙa layi. To su zo su kira abu ya gagara. Suna jin haushin shi kamar su kashe shi, yana tona musu asiri. To ƙarƙashin wannan shine ake neman ta ina za a ci mai mutunci, ta ina duk inda za a samu wani hanya. To amma in an isa, ai akwai commission na malamai, akwai wane ne wane ne ɗin koli, in sun isa yanda aka malam ya ce shi wa minti 10 ba.
Malam Shamsu ya ina ga yana da matsalar network ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Sunana Hamisu Idris.
Malam Hamisu daga ina?
Daga Akure, Ondo State.
Malam Hamisu daga Ondo, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Hamisu.
Malam, alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya karatu ya fita fes inda ake buƙata.
Masha Allah.
Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Hamisu.
Kuma dan tsokaci malam da nake son yi akai shine wannan al'amarin fa ba wai an nuna bi ma'ana an sami kwarkwatan a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, kawai tsaftace ainihin kan aka nuna ana yi.
Idan ma ai ba ai haka suka canza su nuna suka yi kama an ce wai an ga kwarkwata.
Amma saboda
Ka gane?
Eh.
Bayan kuma abin da ake nufi wato shi tafli, wato alfalyu din shine kawai tana bincika gashin kansa don cire masa duk wani abu wanda yake cutarwa. To kaga wannan ya zama rashin sanin daraja, ya zama suka?
A'a.
Kaga wannan ai ba suka ba ne.
Kwarai kuwa ma.
Ai ba suka ba ne wannan.
Suka ba ne.
Inda suka ne, ai ba a ce ba a taɓa yin musulmin kirki sai yau ba. A ce shekara 1400 ba a taɓa yin musulmin kirki da suka san darajar manzon Allah ba sai akan mu yau 2025.
Ina, bai yiwa.
A ce wannan sukar yana ajiye, amma tsawon shekara 1000 musulmi suka yi ta karanta ba su gane an soki manzon Allah ba.
Gaskiya bai yiwa.
Kaga ai ba zai yiwu ba.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Eh, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
Hayyakumullah, hayyakumullah, Malam Hamisu. To muna godiya sosai. Muna godiya, muna godiya sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da raka.
Barka dai.
Ya ƙoƙari, malam.
Masha Allah.
Daga Yola.
Ibrahim daga Yola, muna maraba.
Sunana Ibrahim daga Yola.
Malam Ibrahim daga Yola, muna maraba daga bismillah.
Malam, muna muku fatan alkhairi. Gaskiya karatu ya fita fefes. Duk wanda yake neman gaskiya ya kamata ya karɓe ta.
Eh, masha Allah.
Idan kuma ya ƙi, fa ma za ba da haqqi illa dalal.
Sahih.
Eh, muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwanku albarka. Allah ya taimake ku.
Amin.
Mutum sai dai ko ya jefe ku da mummunan kalma. Amma dai kowa ya sani cewa dakarun sunna ne, dakarun kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk wanda ya sani ya sani, sai dai kawai mutum yayi ya ki saboda wani kiyayya.
Eh, almajirai ne mu dai, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan daidai.
Amin, amin. Na ga bidiyon wani duk da daga ɗariƙa ya fito, amma ya faɗi gaskiya, ya ce duk wani masu magana kan mallon nan, kawai mallon ya taɓa shehun su ne. To suna da wata kullilliya ne da malam ya taɓa shehun su, to bari su samu wani gaba da su ma za su soke shi ko su yi ta'addanci a kansa.
Sirama, eh.
To shine kuma kaga addini ai saboda Allah yake. To Allah dai ya samu dace malam.
Jazakumullah khair. To muna godiya sosai, mun gode sosai. Jazakumullah khair. Hayyakumullah, hayyakumullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka dai, da wa muke magana?
Rilwanu daga jihar Sokoto.
Ridwanu daga Sokoto, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, barka da ƙoƙari. Gaskiya muna amfana da irin karatukan da zuwa da kuma matsaloli da ake walwalewa idan wasu abubuwa sun taso. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa, muna godiya sosai.
Wato malam, abinda na fahimta akan wannan abin da wannan 'yan ɗari suke ta kai kawo akan Malam Lawal Triumph. Abinda na fahimta, matsalar su da Malam Triumph duk bai fi wannan karatun da Malam Lawal yake yi a Isha FM na Jawahirul Ma'ani. Ya kai musu kusa tsaka kai, ake cewa tsoro tsaka kai, ba yanda za su yi da shi. Su ba za su iya karanta da wannan littafin ba saboda miyagun aƙidunsu da suke cikin littafin. Shi ya zo duk sati yana yin warware ba za a buɗe layin waya ɗan ɗari, amma ba za a kira ba. Duk wanda ya zo kuma sai ba Allah ya koyi shi. To haka abin yana musu zafi, suna neman ya za su yi, ina makama wanda za su bata mai suna.
Eh, wannan shine fa. Babu daɗi babu rage, wannan shine gaskiya.
Wallahi shine sosai. Sannan irin wayannan abubuwan ba faro ba ne a yan ɗariƙu. Sannan duka abubuwan da suke wakanan ma malamai ne za su je su haɗu wata magana da jahilai ne daga cikin su ba su san me ake ba, kawai su kama hayaniya.
Eh, shine abin da yake faruwa. Sai ka ji suna ashar, suna cewa za a zo za a kona masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza.
Kuma duk ƙarya ce.
A ƙarya suke mana.
Wallahi ƙarya ce, saboda ai yanzu ita irin wannan matsalar malamai su suke warware irin wannan matsalar, ba jahilai ba. To malaman su zo mana.
Me ba su faɗa ba akan mu a wancan lokacin?
Komi sun faɗa, kuma ƙarya ce, ba abin da za su yi. Sannan yanzu akwai wani abu da na ga wasu maganganu da Prof. Makare ya yi akan Abdul Jabbar. Wai ilzami yake yi, waye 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 waye. Ni ban taɓa ganin mutum wanda yake iddi'a'in shi malami ne ba, amma duk abin da zai fito a bakin shi ba zai iya kiyaye shi ba. Yana magana da kame-kame da salo wanda za ka fahimci cewa ne yana magana lokacin da yake magana, in dai ka san abin da yake, za ka ga bai ma san me yake faɗa ba.
Eh, kama kaman yayi yawa, haka ne.
Saboda yanzu kai ka buɗe baki ka ce baka taɓa sauraron Abdul Jabbar na minti 2 ba, ko? Sannan kai kuma zaka zo ka ce ai maganganun da yake magana akai ilzami yake yi. To ya aka ka san ilzami yake kai da baka saurari minti 2 ba?
Kaga tufka da warwara ba?
Ilimi yana buƙatar adalci.
Kaga tufka da warwara.
Wannan da ka zo ka baka kariya akan shi, shin ka san abin da ya faɗa? Kana da tabbacin abin da, saboda waɗannan maganganun ba ƙananan maganganu ba ne. Abu ne wanda ya kamata ka je ka saurara. In awa 1000 aka ka tsaya sai ka saurare su sakan bayan sakan, saboda me? Kada ka je ka saka cikin haɗari.
Haka yake.
To amma a shi da za sai ya faɗi magana kawai wanda kuma kuskure, babu adalci a ciki. In ka ce ba ka taɓa sauraron mutum minti 2 ba, to ana da buƙatar idan abu ya shafe shi, to ka sa ido ka kallo, ka bari waɗanda suka san shi, suka fahimce, suka saurare shi, su yanke hukunci kan shi kawai. Shine adalci.
Wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakallah khairan. Muna godiya sosai, Malam Ridwan. Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa, ai mana afuwa, nan zamu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.